Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mun gama da kamar wata ɗaya ranar kawu ya shigo wurin Amma ina falo. Ya kalle ni ya ce, Fatima, tunda an ƙare karatun yanzu sai ki shirya mu je Bauchi ki gaida su ko? Wani daɗi na ji a raina har ban san lokacin da na saki ihun murna ba suka kwashe da dariya shi da Amma. Nan na bar kawu wurin Amma na nufi fat ɗinmu ina murna na samu mamu ina faɗa mata kawu ya ce in shirya zai kai ni Bauchi wurin su Manjo in duba su. Ta ce yanzu yake faɗa min sai dai ya ce ai ba za ki daɗe can ba. Na ɓata rai tare da faɗin ni dai a bar ni can in yi ko da wata 3 ne. Mamu wallahi ina kewarsu sosai. Ta ce da wuya sai dai ai tsakaninki da kawunki ne kila idan kin lallashe shi zai yarda. Dan zumuɗi tun ranar na fara shiri ina ɗaukar kayan da zan yi tafiya da su ina jefawa a 'yar jakata da wanda zan yi kyauta da shi idan na je can. Har kwana 2 ban ji kawu ya ce min komai ba, ni kuma ban fasa shiri na ba har lokacin. Ba ƙaramin kaya na kwasa ba, wai duk kyauta zan yi da su a can idan na je. Da dare na rarraba bayan kamar kwana 3 da magana, ran daren Juma'a sai ga kawu ya shigo yana faɗin mu shirya da safe za mu wuce. Haba murna wurina ba a magana. Na matsi gari ya waye in ganni a garin Misau gaban Manjo da Atika in ga yaya Atika ta koma ita ma. Da safe muka fito a cikin shirinmu. Wannan karan duk yaran za mu yi tafiya da su wanda hakan ya min daɗi sosai a raina. Mun sallama kowa a gidan dan sai da mamu ta tura ni na sallama da su ba dan na so ba. Sai da muka fito shiga mota ne na ga ashe ba mu kaɗai za mu yi tafiyar ba har da wasu abokan kawu. Sai dai mota mu motar daban ce. Sai na ɗauka ƙila dama wani abu kawu zai je yi can Bauchi ɗin. Ya ga ya dace ya kai ni gida. Su Aisha wurin motar mu suke sun mun rakiya sai da muka tashi suka bar gurin. Sai kuma na ji ba daɗi a raina. Saƙo mai yawa Amma ta bayar a kai wa Manjo ina ta godiya kamar ni ce Manjo ɗin da aka ba saƙon. Mun isa misalin 1 da wani abu na rana, wai duk da mun yi sammako da safe muka taso amma sai kusan azahar muka isa garin. Gida yana nan kamar yadda na bar shi sai ma ƙara lalacewar da ya yi lokacin a idona. Ko dan na saba da gidan kawu ne yanzu nake ganin hakan. Wani daɗi na ji a raina na kalli gidan su Atika shi ma yana nan kamar yadda na bar shi. Bayan motar ta tsaya ne na fito da zumuɗi. Mamu ta kalle ta ce ki nutsu mana, kin san yanzu kowa idon shi zai koma kanki ne. Hakan ya sa ni na gyara da kyau duk da hakan ban yi yunƙurin yin wani salo ba can. Sai dai ban san komai nawa ya canza ba a yanzu don su ganin gaba ɗaya na sake musu ne. Dan gani na ga yayan Atika mai kora mu karatu bai gane ni ba, ni ma ban masa magana ba. Na hango wasu gungun maza matasa zaune a darbejiyar da ke duban tsohon shagon Isa mai shago har yanzu shagon na gurin sai dai ba kamar da can baya ba da yake cike da baƙi. Muna zuwa sayan abu a gurin shi kusan duk unguwar a nan ake sayar abu. Yanzu ko shagon ya watse ba wannan kayan irin na da can baya a shagon. Don har cikin shagon za ka iya hangowa daga inda muke. Mazan ne na ga sun zuba mana ido suna magana har ban tsaya bin ta nasu ba. Na nufi hanyar shiga gidan. Da sallama na shiga gidan, Mama Saude ce zaune tsakar gida da ɗaurin ƙirji tana tsifar kai. Jin sallamar mu ne yasa ta ɗago kai tana kallon mu. Gurinta na nufa ina riƙe da ‘'yan ƙannena su biyu Fauziya tana riƙe da mamu suna bin gidan da kallon mamaki. Na ce mama ina wuni? Ta ce wa nake gani nan kamar Fatu? Na ce ni ce mama. Ina murmushi a fuskata. Ta ce ku fito yau ga Fatu a gidan nan. Tana faɗi da ‘yar fara'ar da sai gasu sun yi waje ruuu daga cikin tsohon falon namu. Fati ce nan? Fatin Manjo fa. Sai ga Umma ta leko ita ma da ɗaurin ƙirji a jikinta tana faɗin Fatin Manjo ina ta fito nan ko ta yi halin nata ne can? Su ma sun koro. Ganin yanayi na ga kuma mamu a bayana ya sa ta katse magana da ta yi niyyar faɗa gare ni. Ta washe baki tana faɗin ashe tare kuke tafe da Maimu. Ita ma na gaida ita kamar yadda na gaida Mama Saude ɗin da farko, sai faɗi Mama Saude take ina za su shiga ne? Ina su za su shiga ne yaya? Mun bar su a waje tsaye mama ta ce a'a ɗakin tsohuwa za su kin sani. Nan na juya na nufi ɗakin kwanan Manjo dai. Inda na yi rayuwa a ciki a baya ya ƙara lalacewa har an tare shi da su leda da raga da dai sauran tarkace. Na san dan ruwan sama ne. Manjo na zaune a saman Tsummo kara wai katifa, sai gani na tai kamar a mafarki ina faɗin Manjo na. Na faɗa saman jikinta. Salati ta fara sai kuma ta fashe da kuka ta ce wallahi tunaninki nake a raina 'yar nan. Na ce Manjo ai gani na zo, tunani ya ƙare. Sallamar mamu ƙofar ɗakin ya katse mana, ta ce ashe tare kuke da uwar taki, sannun ku da zuwa. Tana ƙoƙarin tashi na hana ta, don rabin jikina a jikinta yake. Ta ce daga jin ta ce ɗaga ni in tashi in gyara wa uwarki wurin zama mana. Na ce ki zauna Manjo in gyara mata. Ta ce tsintsiya yana daga waje ki ɗauko. Ɗakin ne ba mai gyarawa sai ni, idan na ɗan ji damar jikin nakan ɗan kora in samu wurin sallah. Na fito ɗaukar tsintsiya na ji Yaya Hashimu ya shigo yana faɗin wai wa nake gani kamar Fatin Manjo gidan nan. Ya naɗe ƙafar wandon shi ɗaya, da ganin shigar shi ka san har yanzu sai a hankali. Na yi murmushi ina faɗin sannu da zuwa Yaya Hashimu. Sakin baki yayi yana kallon ikon Allah kafin ya ce wai da gaske ke ce Fati kika koma haka? Na yi fara da idanuwana na ce ni ce yaya, mun same ku lafiya? Sai mamakin canzawa yake ya kasa amsa mun. Ni ko ban bar abin da suke mamaki a jikina ba. Ya ce Fati kin koma kamar wata baturiya haka da ke. Ɗan dariya ne ina faɗin kai Yaya Hashim. Kuma har da zolaya. Ya ce ba zolaya ko ɗaya, kin canza Fati. Kin koma 'yar birni da ke kamar ba ke bace Fatin Manjo da na sani. Muryar Manjo ne take faɗin wai ina kike ne kin bar mutane a tsaye? Na ce gani nan. Na bar shi na wuce tsaye a gurin yana mamaki na. Su ma can dai cikin gulmar suke yi kan canzawa da na cikin shekara 2 da rabin da na yi rabona da su. Sai da na share ɗakin na fito. Na faɗo, na fito nake faɗin ina su Anti Kubura ne ban gansu ba. Tambayar Mama Saude take, ta ce Sadiya tana ciki, Kubura ina jin ta fita. Bayan an gama gaisawa Mamu ta ce ai mama take cewa ai mata magana da Baffa don za su koma ne su yau. Aka tura a kira Baffa ɗin ya zo. Ba daɗe da zuwa ba suka fice waje har da mamu nan suka bari na fara gyaran abin da zan iya a ɗakin. Na kusa ƙarasawa ne sai ji muryar Atika ne tana faɗin ina Fatin take ne. Na yarda tsintsiyar hannuna na fito muka rungume juna da ita a wurin mun ɗan jima muna hira. Ta taya ni gyara ɗakin kafin su shigo sai faɗi Atika ke yi kin ganki ko Fati? Kin canza fa baki ɗaya wallahi. Ni dai murmushi kawai nake mata ina kallon ta. Da gani yanzu duniya ta ɗan ba su baya, ganin yanayinta kawai yasa na gane hakan koko dan dai kawai tana sauri ne ta fito hakan ban sani ba. An ɗauki lokaci a wajen don har na fara tsarguwa sai ga mamu ta shigo. Yara suna biye da kayana a bayansu tana faɗin ki je ku yi sallama da kawunki kafin mu fito. Atika ce ta raka ni wurin shi na samu wuri na tsuguna ya ce Fatima kin ga gida kin shige kin manta da mutane ko? Na yi murmushi ina faɗin kawu mamu ta ce yanzu za ku tafi. Ya ce i kin san hanyar sai a hankali gara mu bi shi da wuri. Ido na ganin ido zai fi tunda mun ga baban naki. Nan dai ya ɗan ja min kunne akan in natsu kwana 5 zan yi direba zai zo ya ɗauke ni mu koma. Na ce kamar zan yi kuka don ba haka na so ba ne tunda na gama karatu ai da an bari na kwana 2 na ce a raina. Hannu ya sa a aljihun shi ya ciro kuɗi masu yawa ya bani ya ce ki riƙe wannan. Na karɓa ina godiya ya ce wa Atika ita ma ga nata. Ya sake ƙirgo wani ya ce a bawa mutanen gidan idan na shiga. Muna wurin sai ga su mamu sun fito har da 'yan gidan kawu ɗin da suka yi mata rakiya don ta cika su da alheri dumus. Na bar gurin kawu Atika tana biye da ni na kwanta a kafaɗar mamu ina faɗin mamu har na fara jin kewar ku fa. Ta ce yau ga tsiya. Ta ce yau ga tsiya ni ɗaga ni mu wuce za ki ga saƙo a cikin handbag ɗinki. Na saka miki ki dai kula da kanki don Allah. Uwa daɗi kamar in ce na fasa. Kamar in ce na fasa tsayin kuma nake ji yanzu a raina. Na nuna mata kuɗin da kawu ya bani ta ce kuma ya ba da wani fa da farko kuma a baki. Na ce to ko in baki wannan ki tafi da su ne mamu. Ta ce bar abinki. Yadda na ga gidan nan sai a hankali da ki tabbatar da kuna cin abinci mai kyau. Kada ku zauna da yunwa. Na ce to mamu. Ina shafa kan Samir da ya maƙale min ni kuma ina jikin mamu kamar zan koma ciki. Sai muka ba mutanen da ke gurin sha'awa yadda muke abu kamar wasu ya da ƙanwa can. Haka sai nake kallo ina kallo suka tafi ina ɗaga musu hannu. Na ce mu shiga in gyara kayana kafin mu shiga wurin Umma. Na san ba zan fito da wuri ba idan na ga Umma yau. Mun shiga na gyara wuri komai tsaf na fito tare da Atika da take kallo na bai ishe ta ba har lokacin. Dan har ga Allah ba Atika kawai Ba Atika kawai ke min kallon ƙurilla ba, har da kowa na gidan. Haka muka fito zuwa gidan su Atika, ban fita ba saboda sabawar da na yanzu, sai da na je na faɗa wa su Mama Saude zan shiga gidan su Atika in gaida Umma. Bayan na wuce ne aka sa topic ɗina a gidan. Mama Saude ta ce ai na faɗa miki ba dawo da ita suka yi ba, ba kya gani yadda iyayen ke yi da ita kamar za su maida ta ciki? Ko ma dai menene dai ai ba za ta canza uba ba, in kuma ta sa tsiya in hana malam ya bar ta ta koma mu ga tsiya. A gidan su Atika na shiga da murna. Ina kiran Umma ta ce har na yi fushi tun ɗazun muna nan muna saka idon ganinki sai ji muka yi shiru. Na rungume Umma ina faɗin Umma na tsaya sallamar su mamu ne amma kina raina wallahi. Ranar dai mun sha hira kamar babu gobe sai dare na koma gida. Bayan yayan su Atika ya sayo wa mamu nama mai yawa da abin sha mai zafi na kai mata. Na samu ta idar da sallah har ta fara barcin wahala ba abinci. Bayan su kawu sun dawo gida da washe gari da safe ya yi waya da yaransa maza akan komai suka yi su bari su haɗu gida ranar Talata mai zuwa. Allah ya taimaka daga cikinsu ba wanda ya faɗa wa hajiyarsu, don su a zatonsu ta san ko me yasa yake neman su ɗin. Ɗan dama Aliyu da suna waya yake tambayar ta baba lafiya yake kuwa, ta ce mai ka gani yana nan lafiyar shi ƙalau. Daga haka ya basar sai bai ɗauki abin da muhimmanci ba. Ranar sai ga Aliyu da Habib sun iso da rana, ‘yan fat ɗinsu suka yi ta murnar zuwansu. Sun shiga gurin Amma sun gaisa sai dai har yanzu babu halin shiga sauran fat ɗin gidan, dan ba su saba ba ma da su ɗin. Sai cikin dare Umar ya sauka garin da haka gidan shi ya nufa sai da safe ya shigo gidan nasa a natse. Yana sanye cikin bakar suit ya ƙara haske sosai ya goge, dan yanzu kusan shekara da rabi rabon shi da ƙasar. Aisha ce ta fara ganin shi ta fito daga gurin mamu sai ganin mutum ta yi. Ta ce yaya Umar sannu da zuwa. Ya amsa mata a daƙile kamar wanda bai gane ta ba. Har lokacin yana jin ba daɗi a ran shi. Dan zuwan dole-dole ya shigo ne. Ya shigo ne da niyyar kwana 2 kawai ya koma don akwai aiki mai tarin yawa a gaban shi sosai. Aisha da kamar dole har ya wuce ya nufi sashin mahaifiyar shi ta ce mishi ya sa Aunty Mary da Ummi ƙarama. Ya amsa ba tare da ya jiyo ba da suna lafiya. Suna zaune falon Amma sai ga ta da murna tana faɗin mutanen nan abinsu kamar haɗin baki. Jiya su yaya Habib sun zo yau kuma ga yaya Umar ya shigo shi ma. Cikin fara'a Amma ta ce ikon Allah duk gaba ɗayansu sun zo a lokaci ɗaya. Allah ya sa lafiya dai. Don uwarsu ba ta rasa abin tsegumi a gabanta koyaushe. Wataƙila kuma wani abin suka zo yi sai dai ni baƙin ciki na da sadauki zuwa. Baƙin ciki na da sadauki zuwa da wannan kafirar haka tsirara a gidan nan. Dariya suka ƙwace da shi na faɗin kai ji Amma fa irin ku ne 'yan sa ido kan mutane. A can garin Misau kuma bayan mun dawo wurin Manjo na tayar da ita tare da gabatar mata da abin da aka sayo mata. ‘Yar tsohuwar ta miƙe jikinta har rawa yake da ganin kayan da ke zuba a gabanta. Gaba na sa ta sai da na ga ta ci sosai sai ta ɗago kai tana faɗin ni fa na ce ban jin yunwa sosai don na ci abinci gidan su Atika. Ta ce ba zai yiwu ba a ruwa. Yau na ji kunya a gidan nan yadda iyayenki suka zo ko ruwan gidan nan ba su sha ba haka suka juya suka tafi. Sai ta fashe da kuka tana faɗin kai duniya abun tsoro ne a ruwa. Lokacin da kakanku yana raye muna zaune ne garin Ikko da shi. Sai idan mun zo ganin gida muke zuwa nan nahiyar. A lokacin mulkin Shagari kakan mai kuɗi ne sosai yana kasuwanci bayan aikin gwamnati da yake yi. Idan za mu zo, za ki ce wani sarki ne zai sauka a garin nan don yawan jama'a. A motoci ko tun a wancan lokacin sai mun shigo da guda uku garin nan, ɗaya yana ɗauke da mu iyalan shi, ɗayan kuma na maƙarraban shi sai ta kaya da yake rabawa ita ce babban mota. ‘Yan uwa na nesa da na kusa haka za su dinga tururuwa a gidanmu ana zuwa gaida mu, ni da shi muna raba alheri gare su. Sai dai kayya mutuwa ba ta barin wani don wani ya ji daɗi. Tun lokacin da ƙasa ya rufe idon kakanku sanadiyyar hatsarin mota, kamar yadda mahaifinki shi ma ta wannan sanadin ya tafi, haka ma kakanku. Dan sai gawarsu kawai aka kawo mana a gida. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa magana. Juice ɗin da ke gabanta na ɗauka na tsiyaya mata a kofi na miƙa mata. Sai ta kasa amsa ta sha. Da ƙyar na iya buɗe bakina da ya min nauyi ma na ce Manjo ki sha kin san baki da lafiya kada ciwon ki ya tashi don Allah. Bata karɓi kwaf ɗin da nake miƙa mata ba sai dai ta tsagaita kukan nata tana ɗan share hawayenta.
Don jin jikinta zuwa ɗan langa-langar da ke a matsayin bango a ɗakin. Ta jingina jikinta da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.